To jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, ga labarun duniya. Da farko ga kanunsu. Hukumar NIMET ta ce za a yi tsawa a faɗin Najeriya. Wasu da ake zargin 'yan ƙungiyar IPOB ne sun kashe wata jami'ar 'yan sanda a Imo. Mutane 247 sun sake kamuwa da cutar corona a Najeriya. Idan muka leƙa ƙasashen ƙetare, za ku ji cewar a karan farko an yi sallar Juma'a a birnin Tehran. Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Yau muna 15 ga watan Rabiul Awwal, hijira 1443 bayan hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad, amincin Allah shi tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 22 ga watan Oktoban shekarar 2021 miladiya. Ga labaran duniyan tare da ni, Uzairu Lawal Rigasa. Hukumar kula da yanayi ta Najeriya NIMET ta yi hasashen cewa za a yi sanyi na kwana 3 tare da tsawa a faɗin Najeriya daga yau Juma'a zuwa ranar Lahadi. NIMET ta saki wannan sanarwar ne a jiya Alhamis a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, inda ta ce za a yi hasken rana a ranar Juma'a da kuma gajimare a wasu yankuna na Najeriya. Ta kuma yi harsashen cewa za a yi tsawa musamman a jihohin Adamawa da Taraba. Matafiya da ke bin manyan hanyoyi da suka hada jihohin Gombe da Adamawa da kuma jihar Taraba a arewa maso gabashin Najeriya na kaukawa kan tsananin lalacewar da hanyoyin suka yi. Lalacewar titunan sun fi kamari ne daga garin Billiri zuwa Numan da kuma Numan zuwa Jalingo. Ko da yake dai gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta ba da kwangilan gyaran waɗannan hanyoyi guda biyu a shekarar 2017, wanda ta ware ma kuɗi sama da naira biliyan 27, amma har yanzu ayyukan hanyoyin na yin tafiyar wahainiya. Wata 'yar sanda ta rasa ranta yayin da wasu 'yan bindiga da ake zargin 'yan ƙungiyar IPOB ne suka kai hari a ofishin 'yan sanda na Umueleme a jihar Imo da ke kudancin Najeriya. Maharan sun afkawa ofishin 'yan sandan ne da ke karamar hukumar Isiala Mbano a ranar Alhamis, kamar yadda kakakin rundunar 'yan sandan jihar Mike Abatam ya tabbatar. Duk da cewar Mr. Abatam bai tabbatar da mutuwar 'yan sandan ba, amma majiyar Dimokuraɗiyya ta ruwaito cewar jami'ar 'yan sandan ta rasa ranta sakamakon harin. Labaran duniya kuke saurara daga Dimokuraɗiyya TV. Za kuma ku iya bibiyan wasu daga cikin labaran namu a adireshinmu na yanar gizo mai suna www.demokradiyya.com.ng ko kuma a shafinmu na Facebook a Dimokuraɗiyya. A dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Hukumar daƙile cututtuka masu yaɗuwa a Najeriya, NCDC, ta ce ƙarin mutum 247 ne suka sake kamuwa da cutar corona a faɗin Najeriya a jiya Alhamis. Hukumar ta ƙara da cewa akasarin waɗanda suka kamu da cutar sun fito ne daga jihar Filato, inda aka samu aƙalla mutum 49 da suka kamu da cutar, sai babban birnin tarayya Abuja da ta samu aƙalla mutum 46 da kuma Kano mai mutum 29. Sauran jihohin sun hada da Lagos mai mutum 27 da jihar Kaduna 26. Gombe yana da mutane 14, Bauchi da Cross River dukkaninsu mutane 11 suka kamu da cutar, da takwararsu jihar Kwara da dai sauransu. Yanzu kuma sai ƙasashen ƙetare. An yi sallolin Juma'a a jami'ar Tehran bayan dakatarwa da aka yi cikin sama da watanni 20. A watan Mayun shekarar 2019 ne ma'aikatar lafiya ta ƙasar ta dakatar da sallar Juma'a a Tehran biyo bayan barkewar cutar corona. Matakin dawowar sallar Juma'an na zuwa ne bayan raguwa da aka samu a ɓangaren masu kamuwa da cutar da kuma mutuwa da cutar ta corona ta haddasa a yankin. Rahotanni sun ce wani hari ta sama da sojojin Habasha suka kai ya tilasta wa jirgin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke ɗauke da kayan agaji dakatar da saukansa a Mekelle, babban birnin yankin Tigray. Tun da farko gwamnatin ƙasar ta ce ta kai harin ne akan wata Cibiyar horaswa na 'yan tawayen da ke yankin, wanda suke amfani da ita wurin samun horo. Sai dai ƙungiyar 'yan tawayen ta TPLF ta ce jami'ar da ke birnin ne aka kai wa harin. A farkon makon nan da muke ciki ne dai rahotanni suka bayyana cewa fararen hula da dama sun rasa rayukansu bayan hare-hare ta sama da aka kai a wuraren da gwamnatin ƙasar ta ce mayaƙan 'yan tawaye na adana makamansu da kayayyakinsu. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarun duniyan namu. A madadin dukkanin waɗanda suka tallafa labaran suka zo gare ku, sai ni Uzairu Lawal Rigasa da na karanto nake cewa mu kasance lafiya.